أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna sha nawa ne? 18 ne ko 17? 17 ga watan, 18 ga watan 12 ko? 2024. Daidai da 17 ga watan 6, 1446. An gane inda muka tsaya ne? Wali ada'iha arba'atu shurut ko?
Na'am.
Ko ba nan ba ne? Wali ada'iha arba'atu shurut. Ce wajen bayar da sallan juma'a akwai sharuɗa guda huɗu. A sallan juma'a ne ko?
Na'am.
Wali ada'iha arba'atu shurut. Wajen bayar da juma'a din akwai sharuɗa guda huɗu. Sharaɗi na farko, al'imamul muqim. Limami tsayayye. Fala tasihu afzazan, bai halatta a sallar juma'a kowa ita sa ba. Sallar juma'a ba za a yi ta daban-daban kowa ita sa ba. Kun gane ko? Sallar juma'a sai dai a yi ta a dunkule. Ba za a ce wancan masallaci, ma'ana wannan si tasu, wannan ma ya tasa, wancan ma ya tasa, wancan ma ya tasa ba. Yadda idan baka samu sallah da liman ba, in baka samu sallah da liman ba a azahar ko la'asar, za ka tashi ka iyo azahar ɗinka ko la'asar ɗinka. To in baka samu sallah da liman ba, ba za ka tashi ka kawo juma'ar ka ba, ko? Sai dai kai azahar. Haka ne ko? Na. Da haka ita juma'a sai da liman kuma jam'i, ba a yin ta kowa daban-daban. Wala bi imami musafiri, haka liman matafiyi. Bai halatta a yi sallan juma'a liman matafiyi ya ja sallah ba. Idan limamin matafiyi ne, bai halatta ya ja sallah ba. Idan limamin matafiyi ne kuma garin ya kai a yi juma'a, aka yi juma'ar, to in ji mai makutasar ya ce sallar ta yi. Amma in garin bai kai a yi juma'a ba, kuma gwamna ya biyo ta garin ya tada sallan juma'a ya ce a yi sallan juma'a, garin bai kai a yi juma'a ba kuma ba a yi, Saboda zai wuce aka tada kabbara ya ja ya kudu ba ya ja sallah misali, ko ciyama ko sarki. In ji mai mukutasar ya ce batalat alaihi wa alaihim. Ya ce sallar ma ta ɓaci, tasan ma ta ɓaci, su ma tasan ta ɓaci. In ji Maliki ya kenan. Da haka liman ya kasance limamin nan ba matafi ne ba ne, mazaunin gida ne. Kun gane ko? Ba za a yi juma'a da limami ko matafi ba. Kun fahimta ko? Athani aljama'atu, jama'a. Wa hiya ghairu mahdudatin, ba iyakance ta ba, ba iyakance jama'a ba. Za su iya zama 50, 100, 30. Wala gairi mahdudatin bi adadin makhsus, ba a keɓance ta da wani adadi keɓantacce ba. Walakin la tujzi'u minha thalatha, bai halatta mutum uku su juma'a ba, limami da kuma mamu guda biyu ba su yi juma'a ba, mutum uku ba su yi ba. Walal arba'a, mutum huɗu ma ba su haɗu su yi juma'a ba, in ji malam. Ai ba ka taɓa jin labarin ce mutum huɗu da sun yi juma'a ba ko? Ba a taɓa yin ta mutum huɗu ba. Wa ma fi ma'ana zalika, da abin da yake kama da haka. Kaga biyar kenan, shida, 10. Ya kamata a ce juma'a an samu tarin jama'a ko? Sai dai bambanci tsakanin hukuncin da shugabanni da malamai suka yi a da da kuma hukuncin da muke gudanarwa yanzu. Ya kamata a ce lokacin da liman zai hau kan mumbari, mutanen da suke gabansa su fi 12, su kai adadi masu ɗan yawa. To amma yanzu a wani garin idan limamin ya fito ma, he mai tare da galada ne yansu mutum uku.
Gaskiya ne.
Kafin ya kuɗi ba kuma mutane sun cika masallaci.
Gaskiya ne. A kusan kowane gari ma akwai ba ya zama kamar uniform.
Akwai kamar uniform ba? Za ka ga mutane ba sa tahowa masallaci sai sun ji liman ya fara kuɗi ba. Kuma alhalin hakan na ƙasu ne ga mutane. Ita juma'a ai akwai lokutan ta guda biyu. Lokacin juma'a ɗin da kuma lokacin falala. Akwai lokacin zuwa juma'a, shine idza nudiya lis-salati ko fas'au ila dhikrillah min yawmil juma'a, fas'au ila dhikrillah wa dharul bay. In an kira sallah ku bar ciniki ku kama hanya ku tafi masallaci. Kaga wannan shine lokacin juma'a ko? To lokacin falala kuma shine ka je da wuri kafin kiran sallah. Shine lokacin falala. Lokacin mala'iku suna bakin masallaci suna rubuta wanda izo da wuri. In ka zo da wuri ka shiga list ɗin mala'iku, idan liman ya riga ka zuwa baka shiga list ɗin mala'iku ba. Kun gane ko? Bal labudda an yakunu adadan tataqarra bihim qarya. Ya dole ne ya kasance adadin mutanen da za su yi juma'a su ne adadin yawansu, su ne adadin mutanen da suke zaune a wannan alƙarya. Mana adadin da suka kai su juma'a ɗin su ne adadin da suka kai Adadin mutanen alƙarya ɗin. Ba za a ce an yi juma'a a wannan gari, amma adadin mutanen da suke wannan gari in an tafka ruwa, to iya mutanen da suke wannan garin ɗin ba za su kai a juma'a ba. Dole he in daga ƙauyuka an zo. A'a, ita juma'a ana gina ta ne a garin da ya kai a ce an yi juma'a ɗin. An gane ko? Mustagnina an ghairihim, kuma sun wadatu daga wasunsu, ma'ana su kaɗai sun isa su yi juma'a ɗin. Aminina an anfusihim, kuma amintattu ne, ma'ana sun isa su kare kansu, sun isa su ba wa kansu kariya daga dukkan wanda zai iya cutar da su, za su iya ba kansu kariya. An gane ko? Amma yanzu aka ce su an yadda su juma'a, an yadda su juma'a, to amma kuma in aka tahi aka tafka ruwa, to in mutanen ƙauye ba su zo ba, su 'yan garin mutane kaɗan ne, ba su kai su juma'a ɗin ba, to kaga ba za a yi juma'a a garin ba, a malikiya kenan. Wa hadha al-adadu shartun fil ibtida'i la fi dawami. Wannan sharadin fa a farkon farawa ne ake so a fara da sharadin, ba a ƙare da shi ba. Dole ne a ce adadin mutane da yawa ne suke ake sa ran za su zo sallar juma'a
kafin zuwan liman.
Kafin zuwan liman. Ba wai adadin waɗanda liman ya sallama, saboda mai yiwa za a iya tada sallah uzuri ya samu mutane kuma waɗannan mutanen su rabu, ko na abu ya zo ya gifta mutanen nan, wani uzuri ya gifta su bar bayan liman ɗin. Amma dai farko dai ya kamata a ce an fara da adadi mutane da yawa, ko an gina masallaci akan adadin mutane da yawa. Fa'inin faddu min khalfil imami, idan suka baje daga bayan liman, wa baqiya minhum 12 li salamihi, aka samu saura mutum 12 bayan sallaman liman, aka ƙirga aka ga an sallame da mutum 12, sahat, to sallah ta yi. Wa illa fala, in ko su kai 12 ba aka yi sallama aka mutum uku, to sallah juma'a ba ta yi ba.
Wato bayan an tada sallah, wani abu ya faru, suka baje, aka bar bayan liman sauran mutum 12.
suka baje, Lokacin da ya sallama, ya ga mutum 12 ne a bayansa, sallah ta yi.
bayan sallama
Ya ce amma an ba su kai mutum 12 ba, sallah ba ta yi ba. An gane ko? Shi ne ce wannan sharaɗin mutane da yawa ɗin sharaɗi ne na farawa ba na dawwama ba. A fara sallah ɗin da adadin mutanen da ya kamata, ba dole sai an ƙare da su ba. Amma an ƙare ɗin a tabbatar sun kai 12. Amma wasu mutanen, wasu malaman ba sa ganin hakan sharaɗi ne na juma'a, tunda mu yanzu mazhaba muke karanta ko? الثالث الجامع, masallacin juma'a ɗin. Fala tasihu fi ghairihi, bai halatta ai sallah inda ba masallacin juma'a ba. Wala ala sathin, ba za a yi sallah a kan sama ba. To in beni ne masallacin fa?
Liman yana ƙasa.
Liman yana ƙasa ko?
Mamu suna sama.
Mamu suna sama. To nan kuma ya ce wala ala sathin, ma'ana saman ɗaki. Kaga kenan in masallacin an yi hibeni ya halatta a yi sallah a sama ko?
A kan rufin ne ba za a yi.
Eh, a kan rufi ne ba za a yi ba, amma ba a kan beni ba ko? Beni ma ya ɗaki ne. Wala fi baiti qanadilihi, ko kuma ɗakin fitilu can kenan, ma'ana wancan ba za ka buɗe can kai sallah ba. Wa fi ma'anar jami'i fi haƙƙi gairihi, ya ce amma A ma'anar masallacin juma'a, masallacin juma'a, in ka ɗauki masallacin juma'a misali, nan ba masallacin juma'a ba ne, sai aka je aka yi juma'a a fili, shi ne can baya ce bai kamata ba ko? To amma in masallacin juma'a ne fa iya ƙwaryar, to haƙƙin, to kuma in ka ce to haraba da hanyoyin da suka zo suka gefen masallacin, shi ne rihabuhu, haraba, wa ɗurƙul muttasilatu bihi, da kuma hanyar da take kai mutum zuwa ga masallacin. A turku al-muttasilatu bihi, wace ta hanyar da ta kawo mutum masallaci? Wannan hanyar ko da wancan hanyar da wannan hanyar, duka ga hanyoyi ne, ba haraba ba ne. Ranar juma'a in nan ya cika, baya ma haraba ta cika, to hanya ma za a iya yin jami'i ko? Idan tasalati sufufu, idan har sahun ya kai can, wa daqal masjid, masallacin ya matsi, to za a iya fita haraba. Haraba ma ta matsi, za a iya fita bayan haraba, hanyoyin da suka kawo zuwa masallacin duk za a iya ciccika su. An gane ko? Amma da harɗi in sahu ya kai gun, in bai kai ba fa? Eh? In bai kai ba bai kamata ba ko? In bai kai ba ba za a je ba. Sai ka taho ka zo ka shigo masallaci, amma ba ka tsaya a hanya ba.
Ba masu neman inuwa.
Eh, masu neman inuwa. Kaga masu neman inuwa ba ruwansu da wai daidaita sahu, su kawai inda za su yi sallah ba sai harana ba. Kawai. Ba ruwanka da wai ka daidaita sahu, ba ruwansu da wannan. Kawai su inda za su yi sallah ba sai harana ba suke nufi. Ko sun karya sahu ko ba su karya sahu ba, ba ruwansu. Arrabi'u al-khutbatu qabla salati, kuɗuba kafin sallah. Shine ya ce wala tasihhu khutbatu, khutba bata inganta ba qabla salat.
Illa bi hudud.
الرابعة خطبة قبل الصلاة ولا تصح خطبة إلا بحضور الجماعة. Ba za a bai halatta ai kuɗuwa ba sai bayan jama'a sun taru. Ba su taru ba kenan sai dai liman ya ta jira. Yanzu ka ce mutane sun taru a nan karkara haka, to su kuma suna can suna jiran he ka fara, kai kuma kana jiran he sun zo.
Kowa na jiran kowa ke.
Kowa na jiran. Eh? Kowa yana jiran kowa. Kai kana jiran he sun zo, su kuma suna jiran he ka fara. To in ka ce kuma dole sai sun zo ɗin, to lokacin da aka kinda aka ce he a makara. He a makara. Ba ruwan mutane da duba agogo, sai dai su jiyo an fara kuɗi ba ko ba fara. To ya za a yi kenan? Shi ko malam ya ce wala tasihhu al-khutbatu illa bi huduri jama'ati, sai bayan jama'a sun taru, allati tanaqidu bihim al-jum'a, wanda juma'a take kulluwa da su. Mana adadin mutanen da suka kai ai juma'a kenan ko? To ana shiga ƙarfe 1, nan ba ƙarfe 1 ake shiga ba? Liman yake fara kuɗi ba ko? To ka zo ƙarfe 1 ka tarar ko su huɗu bai cika ba, za a jira su? Ka zo nan ƙarfe 1 ka ga mutum bakwai ne, ka ga ba za ka jira su. In ka ce za ka jira su, to he ƙarfe 1:30 suna can suna jiran ka ka fara. Kuma kana ko kuɗi ba taka ba za ta ci minti 10 ba, kuma mutane sun san ba ka daɗe kuɗi ba. To idan ka fara kuɗi ba ɗin kafin ka ƙare, kafin minti 10 mutane sun cika masallacin ku.
To kaga yanzu wannan za a nemi sassauci kenan ko? Mutanen za su zo, amma ba za su zo ba ne sai liman, sai sun ji kuɗi ba. Da haka su suka yi asara. Ba za ka ce za ka je ka liman ya zo ya zauna ya dinga jiran zuwa mutane ba. In dai lokaci ya yi, ya tahi ya kuɗi basa. Saboda dama mutane sun saba sai sun ji kuɗi ba suke zuwa masallaci. An gane ko?
Na'am.
Na'am. Allati tana aqidu bihim aljuma'a, wanda juma'a take kulluwa da su din. Wala tasihu alkhutbatu allati tana aqidu bihim wa yustahabbu zina. An so kuma ay ado, mutum ya ado bi ahsana siyabi, da kyawawan tufafi, wa qassu sharibi, da rage gashin baki. Ragewa aka ce ko askewa?
Rage.
Ya halatta aske? Ya halatta aske gashin baki ko ragewa aka ce? Qassu. A hadisin ma ai qassu sharibi aka ce ko? Ragewa ne ko askewa? Ko a Malikiya ba sa so a aske gashin baki. Sai ka ga ba sa so a aske gashin baki. Wasu ya ga mutum ya yi wani iri. Da askewa da ragewa ne fi kyau? Ragewar ya fi? Ya gama nan.
Akan kallon wani ni ina yi, ina rage, ina askewa.
Akwai wanda za ka ga sun aske ɗin du.
Eh.
Akwai kuma wanda za ka ga sun rage. To kaga du dai ragewa dai aka ce ko? Mutum ya aske kaga ai bai laifi ba ko? Amma dai ba za ka bar gashin baki yana higa bakinka kana fidda shi ba.
Yana matsewa.
Eh, kuna cin abinci tare da shi, kuna shan ruwa tare da shi. In ka sha ruwa sai ka ji ƙahi. Wani kuma zai sha ruwa ma ya yi haka ya ɗage shi ko? Kaga ya zama abin ya zama wahala. Ka face majina ya makale a jiki. Ka gane ka zo a cin abinci wani fa har nan za ka gani ba ya haka ko? Sai ya ɗage shi haka. Ya ɗage shi sannan ya ci abinci. Kaga ya zama abin ya zama aiki. To da rage gashin baki, wa taqlimul azfari azafiri, da yanke farci. Wasiwaku, da aswaki. Mutum ya tabbatar yayi aswaki ran juma'a. Bai halatta ka tafi masallacin juma'a baka yi aswaki ba. Wa masu tsib, da sa turare. Kaga har yanzu mutanen karkara suna da wannan. Wani za ga ya ajiye riga ita kaɗai saboda juma'a zai yi ta ko? A yi wanka, a ɗauki sallaya, a sa hirami, a sa kyakkyawan kaya, a tafi sallar juma'a. Amma mu matasan mu na yanzu wasu ba su damu da wannan, ba sa koyi da wannan abu. Wani ne ga yi dukun dukun kuma ran juma'a ko? Wani ba zai wankan ba, wani kuma zai ɗauraya ne ya taho masallaci. In ba fanka rana ta yi rana kuma in yi gumi ya damu mutane da wari. Wa nahwi zalika, da makamancin haka, ka sa turare, ka shafa mai, ka sa kaya mai kyau, ka shafa mai, ka sa turare, ka yi aswaki, sannan ka tafi masallaci. Shi ma haka liman an so ya sa turare, ya rawani, ya riƙe kandiri ko? A Malikiya tunda akwai hadisi mai rauni, amma mu akasari ka gama fa ya riƙe kandirin ba, amma sunna ce.
Sannan liman ya shigo zai yi sallama ya ce assalamu alaikum a malikiya ke. Domin mai muktasar ya ce liman zai yi sallama ne li kurujihi la su'udihi. Liman zai yi sallama yayin da ya shigo masallaci zai ce assalamu alaikum, ba yayin da ya hau kan mumbari ba. Amma kuma akwai hadisi da yawa da suka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hau kan mumbari kuma ya ce assalamu alaikum. Su ma musu cewa alaikum assalam, tunda liman ya yi muku sallama dole ku amsa. An gane ko? To amma mu nan malikiya za ga akasari wanda suke na malikiya in liman ya shigo masallaci, in ya shigo kawai, in ya shigo ya sallama, to in zai hau kan mumbari ko ba zai, in zai hau kan mumbari ya tsaya sai ya ce mutane assalamu alaikum, sai kuma ya zauna. Abin da ya kamata kenan. Amma malikiya suka ce dai yayin da zai higo ya na kusa da gurin sallama, amma in ya hau kan mumbari ba zai sallama ba. In ya hau kan mumbari zai ce assalamu alaikum, ma musu ce alaikum assalam, sai ya zauna, sai ya kiran sallah. To in ya tashi kuma zai fara kudawa, zai ci ba zai musu sallama ba tunda ya riga ya yi da farko ko? Wa yasqutu fardul juma'a bi maradin yata'azzaru ma'ahu al-ityan. Yace farillar wajabcin sallar juma'a ya shari'a a kanka idan limarad bi maradin, saboda rahin lafiya, jinya. In baka da lafiya, ka gane ko an gane, to wajibcin juma'a ya wasa rai a kanka. Matuƙar jinyar ya ta'azzaru ma'ahul itiyani, matuƙar za ka sha wahalar zuwa masallacin, zai wahalar da kai zuwa masallacin, zai wahalar da kai, ya ta'azzaru, abin zai ta'azzara zuwa masallacin. Aula ya ƙaduru ala illa bi mushaqqa, ko kuma zai iya ba masallacin ba sai ya ci bakar wuya, to sai a ƙyale shi, ba zai zo ba. Bi mushaqqatin shadida. Wa bi tamridin, in kana zaman jinya, zaman kula da mara lafiya, zaman kula da mara lafiya shine bi tamridi qaribin, dan uwanka ne kake zaman jinyarsa. Illa bi mushaqqatin shadida. Qaribin ko? Wa bi tamridi qaribin, mara lafiya dan uwanka ne baya da lafiya, to an ƙyale ka saboda maiwa tahowarka zai bashi matsala. Wa bi kawfi zalimin yuzihi, in kana tsoron wani azzalimi zai cuce ka, to sai ka ki zuwa sallar juma'a. In kana tsoron wani azzalimi, to an halatta ma ka ki zuwa, ba aka je ba.
A ƙarƙashin wannan, yanzu misali.
Muka gama ya kai tambaya. Wa bi kawfi zalimin yuzihi fi malihi aw nafsihi, zai cutar da kai a dukiyarka ko a karan kanka, shi azzalimi. Ma'ana kana ganin yanzu in ka je 'yan sanda suna ko wani abu ya faru an kewaye masallacin, kar ka je a kama ka baka san hawa baka san sauka ba, ko kuma dai wani abin da ya daban na azzalimi, kana tsoron zai kama ka a zalunce ka, to za ka iya zuwa, za ka iya ƙin zuwa ka. Kaga ai addini ya ƙyale ka ko? Au kaufi narin ko kuma tsoron Wuta, kar a tafi sallan juma'a kuma ga wuta nan tana ci, kar a je a yi gobara. Au sariƙin, ko ɓarawo, kar ya je ma sata. Au habasul gurama'i, ko kuma wannan wanda suke bin ka bashi za su kama ka. Akwai ya kake tsammanin kar ka je masallacin nan ba, akwai wanda yake bin ka bashi. To he ka laɓe ka tafi wani masallaci. In kuma Allah ya taimake ka kuma kun ki tibi zacen ɗin kuma yake ko in kana jin tsoron za a kule ka, kamar yanzu yau ɗin nan muna tare da sarkin garinmu, muna tare da shi, mun je mu ta'aziyya can mun dawo. Wata mace a nan haka sai ta ce da wata baiwa, da wata mace wai mayya ce ita. Mayya ce. Aka ce wa ya gaya miki? Ta ce duk gidan mijinki duk mayu ne, duk gidan mayu ne, da haka ɗanki da kika haifa ki ba shi nonon baƙar jaka. Waye ya gaya miki? Wance ce. Yau sai bafade, sai sarkin ya tura bafadan sai ya ce je a taho da matan nan da ta ce wance mayya. Da aka je za a taho da ita, sai suka zauna, aka daɗe, aka daɗe, har sarkin ya ƙawo ya ce, ya kira hayawa, ya ce wai me yake faruwa ne? Ya ce a jiran ta muke yi. Can sai ya kira ya ce ai jiran ta muke, wai ta ce, ko samu da ta ce bahi ake, an je za a kama ta, ta ce da wancan ma duk gidansu mayu ne, ita ma ɗanta ta bahi nonon baƙar jaka. An je za a kama ta, sai ta leƙo ta ce wai dan ta tsorata shi wanda aka aiko ɗin. Sai ta tashi ta tafka saƙo, wai ɗan jira ganawa suke da annabi, da annabi fa, wai ita sayyada ce, wai ganawa suke da annabi. Shi ko ya zauna ya daɗe, ya daɗe.
Ya gama gani.
A'a, wai so take ta tsorata shi, ba zai kama ta ba saboda ya ji hakkata. Shi ko ya kamo ta taho da ita. Sai na ce to ni kuwa jimana na ce in an kira, in ta zo a kira ni na zo na ganta.
Gaskiya ne.
Eh, me ya bi tabarraki. Kai, mutane suna wasa da annabi sallallahu alaihi wasallam, suna yi marƙarya. Shi isa dama ya ce in alƙiyama za ta tashi maƙaryata ne za su bayyana. Kowa yana ƙarya da sunansa, kowa yana cewa shi annabi ne. Ka duba gani, ko tsoron Allah ba ta yi, wai tana gana da annabi. Mu ga shekara ta wajen 24 ba ni da aiki karantarwa, amma ni ban gana da shi ba.
Ai yanzu gane da
Ai ban gana da shi ba.
Gaskiya ne, ba da magana ta ga ta yi ba.
Ita ko ba abin da mata yi.
Suna ganawa.
Wai ganawa suke yi. Shi ko ya koma gefe, ta daɗe, ta daɗe, ta gabe ta kuma. Ya ce ta gama ganawa ki fito mu tafi.
Gaskiya ne.
Ya za ki zo ki kala mutane ƙarya kuma ki zo ki ce kina gana da annabi. Kai.
A kai wakan lafi.
Wato ni wannan, wato ɗariƙar nan ba ƙaramar fitina ta kawo mutane ba. Wallahi ta sa mutane a wata mugunyar tarbiyya, sun zo suna ta wasa, suna yi wa annabi ƙarya. Kuma Allah ya ƙyale su. Ko waɗannan ma baya su, tun da aka fara cewa aka fara cin zarafin annabi a Najeriya, aka fara yi wannan abubuwan, muka shiga wahala. Ba haka ba ne ba? Wannan ta zo ta ce wata ma cin yana zaƙin ta ce Allah take gani, mala'iku take gani.
Ƙarya take.
Kuma wani shashasha wahi zakiri ya taho daga wani garin ya zo su shiga ɗakinta su kwana tare, mijinta kuma sarkin gari ne na can gefe, wai amma wai munajati suke.
Munajati.
Munajati suke.
Munajati.
To yi ne mantawa suka ba su kira ni ba ko kuma bata zo ba. Domin na ce ni in an zo a ga a kwanakin ba wani yaro ya zo ya same ni yake ce mini na ji a jikina malam na zama wali. In ce to ne maka munna, a malam ne ma munna, ne maka munna, amma muka dage da zikiri. Ya ce a zikiri ka. In ce ne ma munna. Sai na fuskanci cewa a make iki.
To ya hau.
Yi mana. Wai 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 ya zama wali. Allah ya sauka. Wai su sun ɗauka a wannan walita ko kuma soyayyar Allah ana samunta ne da takara. Ai ba takara ake ba, aikinka ne.
Aiki ne.
Kuma wannan abu ne tsakaninka da Allah, ba nuna mutane za ka yi. Tsakaninka da Ubangiji ne, ba tsakaninka da mutane.
Gaskiya ne.
To me za ka nuna mutane akan abin da yake tsakaninka da Ubangiji?
Gaskiya ne. Kuma
Shi ne muna tafiya ya sarki ke ya ce to malam kaji wata tana gana da annabi yanzu an je za a kama ta, ta ce tana gana da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma haidanu ne suke musu wannan gizon ko suke gurbata musu addininsu, amma ya je ka tare da ƙungurumar jahila ko fatiya ba ta iya ba.
Amma ta ce sai ya ce.
Amma ta ce wai sai ya dace ta.
Ga wani ya haddace gobe.
Yi mana. Allah ya sawa.
Amin.
To kwanakin ma wata babahi ita ma ta ci bahi, ta ci bahi mata yawa ta iyo yaji. Shine ta koma gidan mijinta, tana komawa kuma ita ce wai ita ma sai ya dace. Masu binta bahi suke tsoron taɓa ta. Sai ta iyo gwalangwalantu, ta iyo gwalangwalantu, ta ce wai yare ne annabi ne ya koya mata yare ɗaya ɗari ba ɗaya ba. Ba muna tare da Malam Abubakar, Allah ya ji kansa, mun je ran Juma'a muna tare da ya ko karatun littafin Muktasar da muke yi. Sai ku gata Malam Abubakar yana nan, Allah ya ji kansa.
Amin.
Sai ta ce malam daga jigayen da ne fa malam, wato na baka san abin da ya same ni baka je kai mun munna ba. Na ce me ya same ki? Ta ce ai annabi na gani sallallahu alaihi wasallam. In ce ya kika gani? Ta ce ai haske ta gani. In ce a'a, ga me da kika gani, mun ai mun san kamannin annabi. Ta ce ita haske ta gani. In ce to Allah ya taimaka. Shine ta ce ko baka yadda ba ne? In ce a'a, ni dai na ce Allah ya taimaka. Sai ta ce idan baka yadda ba to mai wayarka in ɗauko ma maganarsa. In ce wa ɗin? Ta ce annabi. In ce annabin? Sai kuma Malam Abubakar ya tahi yana karkarwa.
Yawwa.
Allahu akbar.
Ba ta zafi ba.
Eh mana ya ko ya ce ta tahi ta fice.
Yawwa.
Ya fatattake ta ta fice. Wallahi kamar zai duka ta ba.
Allahu akbar.
Idan sa bai tsantsaro ba. Saboda ai abun ni ma yadda na karkarwar nake. Saboda ai wannan abun ba he ku tafi gaba ɗaya ba. Ita yana karkarwa ya kore ta. Ciki yanzu ki zo ki mana wannan ai kafirci ne. Yana annabin zaki ɗauko maganarsa. Ke yanzu ke awa. Ga mutanen kirki nan ma amma su amma ke heke. Inda ta tayi ta tafiyarta. Ta tafi gidan hakimi. To duk irin waɗannan abubuwan kaga ai ɗariƙun nan su suka kafa su akan wannan abubuwan. Kuma ba sa nuna musu hanyar da ya kamata. Kuma har yanzu ɓatar da mutane suke.
Malam yanzu ne ma ake yi.
Allah ya sauwaƙa.
Amin.
Ko musamman yanzu abin ya kawo ya zo ya dawo ƙauyuka ya.
Yanzu ya shigo sosai.
Allah ya rufa asiri. Wa huwa mu'sirun, kuma baka da ko kwabo, kuma masu bin ka bahi suna masallacin. Sai ka laɓe.
Wa bil wahalil kathiri wal matar shadid. Hakanan caɓi idan yayi yawa ko kuma ruwan sama in yayi ƙarfi, duk wannan uzuri ne na ba za ka je sallan juma'a. Wa akalu thaumi, da kuma cin tafarnuwa. In ka ci tafarnuwa ma bai kamata ka je ba. Wal uri, saboda in ka ci tafarnuwa duk zaka damu mutane da wari. Wal uri, da kuma tsiraici, in baka da kaya ba za ka je masallacin juma'a, tunda baka da kaya to ai kaga ba za ka je tsirara ba, sai duk a koma ana kallon ka. Limamin za a saurara ko kai za a kalla?
Ba a mace shuka ba.
Eh?
Shuka.
Shuka. Banda shuka. To kaji mana ba shuka a ciki. Shuka ba uzuri ba ce. Ko uzuri ce? To shuka tana hana juma'a? Shukar? Eh?
A noman shanu ma ana noman shanu.
Eh, haka. Haka wannan sallar idin. Wato dawar bana ta hana idi. Wato kana ganin dawar ka a kwano ba za ka iya. To mu mutane fa gani suke yi, wato al'amuran rayuwa ba a neman sa a wurin Ubangiji ne? Eh? He da ƙarfi ake nema ko ana neman ma a gurin Ubangiji?
Sai da ƙarfi. Yadda mutane Da ƙarfi ake nema yanzu.
Gaskiya da ƙarfi.
Ci da ƙarfi ne?
Eh.
Ba za ka iya sakin lokacin ka je kai sallah ba?
Gaskiya.
Malam fa kace gaskiya. A'a, ba za ka ce gaskiya ba, dai ka ce eh haka ne. Ba gaskiya ba ce ai ko? Wannan fa sai shekara fa. Daga shekara sai shekara. Wannan kuwa shukar za ka iya yin ta bayan an taso daga juma'a ainihin ko? Ko ba haka ba ne ba? Kuma niyya ce fa. Niyya ce. Idan yanzu misali ranar idin mana, idan aka ce ranar idin da safe kowa akasarin mutane sun tattara kayan shukarsu za su tafi gona. Sai a nan masallacin sai aka ji man sani ya tashi ya faɗa da lasifika cewa duk mutumin da yake garin nan wanda yake ya zo ya karɓi iri dawa kwano 3. Malama bai ba? To kaga eh? Nan sako daga masallacin idi za a karɓa. To kaga kenan rahin ba da muhimmanci ne ko? Rahin niyya ne, haka ne.
Tun mu mun yi shuka malam.
Eh.
Wasu sun shuka gona biyu uku duk a ranar kuma sai da aka sako daga idi aka je aka yi.
To ka gani? To Allah ya samu dace. To akwai mai tambaya? Sai mu tayi salatul musafiri ne ko?
Dawan tambayar da zan ƙarƙashin wannan karatun namu.
Na.
Su yanzu wannan wadda aka yi ba su uzuri na ba sai sun je masallacin juma'a ba. Malam, azhar za su yi?
Eh. Azhar za su yi. To ba mai tambaya?
Malam, mai sallah a gaban masallaci.
Idan masallacin ya cike, gaban ma bayan da ya cike ba guri haka a gaba. Amma inda guri a baya ba ka koma gaba ba ko? Ba ka haya gabansa ba.
Idan babu guri kenan a cikin haraba.
Yawwa, cikin masallaci ya cika.
Na.
Haraba duk babu guri sai a gaba, to za ka iya koma da gaba ka yi. A gane ko? Amma aka ce haraba akwai guri, to kaga ba za ka koma daga gaban masallaci ba.
Nan sau ga sahu ya taho a rana.
Eh?
Ga sahu ya taho a rana.
Eh.
Ana rana. Ga kuma sahu an kafa shi a inuwa.
Misali, amma yanzu misali idan aka ce masallaci ya cika, haraba ta cika, to in ka zo ka zauna liman yana kuɗuba, za ka iya zuwa inuwa ka zauna. In an tada kabbara sallah, ku taso ku zo ku daidaita sahu.
A ranar.
A rana. An gane ku? In har ba ka iya zama a ranar ka saurara kuɗubar ba, za ka iya zama a inuwa ka saurara. In an tahi sallah kuma sai ku taso ku hau ku zo ranar ku sahu. Ba a ibada da san jiki ko?
Ko son zuciya.
Tunda baka gani yanzu idan kai sallah a rana, ka ce ba ka son rana, da ka ce ba ka son rana, kai zafi ne ba ka so. Saboda haka sai da aka ka koma inuwa kai sallah. Kana koma inuwan nan kai sallarka, ana yin sallah. Hega an kawo ragada da a daro da ɗuminta da zafi. Kana tsoma hannu kaga mutane sun tsoma, kawai ka ji zafi, ka ɗauki hannunka ka ce kai ba ka son zafi. Zai yiwu?
Ba zai yiwu.
Zai yiwu?
Ba zai yiwu ba.
Ana ci kai kuma ka koma ka ce kai.
Bayan Neman dukiya ne mafi yawa duk a rana ake yi.
Eh? Noma ma a rana yake yanzu. Yankan hatsi, tarin hatsi da yanyin kafa. To sallah ce ba za a yi ta a rana ba? Kasuwanci zai ka je ka tadda mutum a kasuwa a rana yana haɗa gumi tun safe ranar nan ta ƙare a kansa. Wani ya sa malafa ya ƙare, inda lalai ne kaga ba inuwa a rana. To amma in yi zo sallah in yi ga dama ya ce ba zai je rana ba. Kai hedan ma to hedani ne. Ya mantar da kai rana tana dukanka a samun a neman kuɗi. Amma da ka zo neman lahira kuma ya tuna ma cewa rana tana damun ka. Sai ka ce ba ka tsaya ba. Allah ya sauka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم.